Cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki, a cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne. Amana ce ke karo matsayicin amana, shi yake sa har a yi canjin ra'ayi mai makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne, wata ran sai ya saka a ramin haɗari. San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba.
Yawa Bash, ina so ka yi amfani da damarka da kake da shi ka sa Zaliha ta so Sa'id.
Dustaman, a sani na dai baka shaye-shaye, amma ban sani ba ko ka fara.
Bashir, umarni nake baka a matsayina na amininka kuma abokinka. Ina so ka sa Zaliha ta fara soyayya da Sa'id.
Ina da tabbacin baka cikin hayyacinka, domin da kana cikin hayyacinka ba za ka tinkare ni da wannan zancen ba.
A Bash, duk abin da ka ce haka ne, amma don't forget, ni ne na hannun damanka a wannan jami'ar. Ba zan ƙi ka ba.
Da Allah ni wannan maganin shirmen nakan ba shine a gabana ba. Kawai so nake ka bincika min Zaliha da Ilham, are they friends or not? That's all.
Okay, ba damuwa, I'll try my best.
Rayuwar wannan mutumin tana cikin garari, kuma samunsa zai taimake mu ta fiska biyu. Na ɗaya wajen ceto rayuwarsa, na biyu kuma wajen gane wa ke farautar rayuwarsu.
Sa, ina gani duk wani jinkirin da za mu yi akan wannan kes to barazana ne ga rayuwarsu. Ina gan gwamma mu hanzarta mu yi wannan kes da wuri.
A ranka ya daɗe, dole ne hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakin kare rayuwarsa da farko. Gaskiya ina ga haka shine abu mafi muhimmancin da ya kamata mu tashi mu yi a kai.
Gawa ta ɗaya da gawa ta biyu duk an same su ne akan hanya ɗaya tsakanin kilomita 1. So dole za mu nemi tallafi daga wurin DPO na wannan division ne.
Tabbas ya kamata.
Wannan gaskiya ne.
Don haka ne sa me zai hana a ɗaura ni akan wannan kes? Ko ya ka gani?
No, I will be the IPO of the case.
Okay.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.
Yadda na iya ka zamo mahaifina a kaddara, amma ba kai ya cancanta ka zamo mahaifina ba.
Idan banda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce laqad karramna bani adama alal alamin. Dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki, wallahi da yau da na yaga ki inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne, na san abin da nake. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min ba za ta yi. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Shi ne a matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙaunar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa duk abin da ya faru kai ka jawo.
Shi ne a matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Ce mata ƙanwar naƙi, rikici kuma farko na sitatar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi, kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Dama malam, wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah, na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji ko kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son zaki gani da shi din yanzu a nan?
Shikenan ma, bashi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko? Domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka, wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naƙi. Rikici kuma farko na satatar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufattawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke, sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba. Wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi, ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki?
Malam kenan. Wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba, sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi, ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Habibu, ya na kanka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba.
Saboda wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. La hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki Wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri, a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce, baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce zaki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki a banza za a kashe.
Shi ne a matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki.
Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya Kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata?
A malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin baƙin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka. Ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi yasa na ga kawai gwara in kashe ta.
Ka kuskure. Dalili na farko, tunda Ubangiji na ya halicce ni, ya rubuta min dukkanin irin ƙaddarar da za ta same ni, ni da kaina ko wata halitta, babu wanda yake da ikon ya ɗauke baƙi ɗaya da Allah Ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ‘yata take mu. Ba don komai ba, saboda Ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa Da matarsa da yake aure za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa, da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa, da abokinsa ko maƙocinsa za a jarrabe shi. To ni irin tawa jarraba kenan. Shi yasa na haƙura. Na kuma tabbata har ga Allah tun da na jure wa masifar Ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe ‘yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba. Abin da ka karanta, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne gabaki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufa taka. Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu.
Malam, a yi haƙuri.
A komai wallahi. A komai. Bari in koma.
Ya na gan ku a tsaye da kai da malam kun yi jingun-jingun?
Ina lokacin da na gaya maka cewar akwai shirye-shiryen da nake akan matsiya ce yarinyar nan.
Yar gidan malam kenan.
Ƙwarai kuwa. To a lokacin ina shirin kashe matsiyaciyar yarinyar nan ne a gidan malam.
Gidan malam.
Ƙwarai kuwa. To na yi yunƙurin aikata hakan, amma ban samu nasara ba.
Na sha gaya maka, malam fa na daban ne a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kai, ni ina ji a cikin raina malam waliyin Allah ne. Don haka duk sanda ka nufi malam da alkhairi, to Allah sai ya sanar da shi. Haka kuma in ka nufe shi da sharri, haka abin zai kasance. Don haka ya kamata ka gane haka, Habibu. Don haka idan ka nufe shi da alkhairi, wallahi ka ji na rantse a sanar da shi. Haka kazalika idan ka nufi malam da sharri, abin da zai faru kenan.
Karima.
Umma.
Ina jin ki.
Umma.
Na'am, Karima.
Kashen mijinki na kawo miki. Ya takura min Umma, ya takura min, na ce miki ki mai kashe, ki mai kashe, ya fita a harkata, ya fita a harkata. Kin ki ki mai kashen nan, ya takura min, ya saka min ido Umma haba. In tattara kayana zan yi in bar miki gidan tunda kin zaɓi mijinki a kaina.
Ki je gidan uban wa? Wai shi malam me yasa ya cika taurin kunne ne? Na rantse da Allah kullun ka shedi nake mishi, ka fita hanyar Karima, ka daina shiga sabgar Karima. Amma malam baya ji.
Bai ji ba.
To zan ƙara ja masa kunne, amma Karima in kika tafi ai asiri na ya tonu. Yaushe za a yi wannan aika aika ba da ni ba? In Allah ya yarda malam ya zo gidan nan yau zai haɗu da ni. Zan gaya masa idan ya ƙara shiga sabgarki sai ransa ya ɓaci.
Allah Umma.
A gaban ki yau za a yi komai.
Allah Umma.
Ai ba inda zaki, yaushe zan bari ki tafi? Asiri na itonu. Ke kadai fa nake da ita wacce zan gani in ji sanyi a cikin gidan nan. Kuma in kika tafi ni ina na sa gaba saboda Allah.
Ni dama na san zaki ɗauka min mataki Umma.
Malam zai zo ya same ni a gidan nan yau ko ni ko shi. Ko ya fita daga sabgarki ko kuma ransa ya ɓaci.
Kai Umma, har kin sa na ji daɗi. Shi yasa nake son ki Umma.
Allah ku ai karki da kwantar da hankalinki, malam ba zai ƙara shiga kwaraminki ba.
To na gode.
Haba Karima, ka ake? Zan bar ki ki tafi, ina za ki wa nake da shi? Ke kadai ba nake da ita.
Mafi akasarin samarin wannan zamanin ba sa soyayya ta gaskiya.
Sonsa ya shiga cikin raina da ba zan iya ƙetare wa umarninsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Husna,
Ya kamata in fito miki mutum sak, in gaya miki abin da kika kasa ganewa. Na faɗa, na kuma na faɗa, na ajiye ki, na gaya miki, na zub da hawaye. Ya fi sau a ƙirga, kin kasa gane inda na dosa. Wannan yaron ba son ki yake yi ba, wallahi yaudarar ki yake yi, kin kasa gane yana yaudarar ki. Ni da shi na kira shi mun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, na masa magana a kanki. Ya ce shi ba auren ki zai yi ba. Tun da ya faɗi haka ki haƙura, ki kawo wani mijin ki aura, a wuce wajen ya fi sauƙi. Na tura ki gurin ƙawata saboda irin wannan matsalolin da kika fara kawo min shi ya faru da ita har aka je aka ɗauko da na sani a rayuwarta, muka zo muka shiga tashin hankali. Shi ke so ki ɗauko min ki sani a damuwa? Na faɗa na kuma ya kike so in yi da raina? Dan Allah, dan Annabi Husna, na roƙe ki. Ki bi abin da nake gaya miki, wallahi za ki gama da duniya lafiya. Uwa fa aka ce, kin san girmanta. Ki fita harkan yaron nan, ki nemi wani mijinki aura, ni ma in samu natsuwa. So kike sai kin sa min hawan jini sannan hankalinki zai kwanta.
Ai ko Umma, sai dai in yi da na sani, don gaskiya ni ina son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ki da na sani. Watan gara ki faranta masa da ni ki bakanta min shine burinki da farin cikinki. Wasu na so kike ki kashe ni. Allah ka gani na faɗa, na kuma na faɗa, Allah ka kawo min ɗauki. In wani abu yaron na ya miki, Ubangiji Allah, Allah ka mun maganin wannan yaro.
Shi ne a matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai ce ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska an so ko
Eh, ni ne nake yin magana. Ni ne nake magana. Yanzu Habiba, abin da kika yi daidai kenan. Yanzu Habiba, abin da kika yi daidai kenan. Yaushe daga cewa kawai ki je ki gaishe da ƴan uwana, ki gaishe da ƴan uwanki dan ki sadar da zumuncin da yake tsakaninmu da su, amma sai ki je kawai ki share gindi ki zauna. To duk abin da kike yi, ko me kike yi, na ga miki ba zan saurari komai a wajen ki ba. Kawai abin da nace, duk abin da kike yi ki bari ki taho, domin akwai gobara tana nan tana huro a cikin gidan nan, kuma babu mai maganin kashi ta in baki ba. Ba na buƙatar yi wani zance na yi.
Lafiya kake tsaye baka je ka kwanta ba malam cikin tsohon daren nan? Kuma na ga ba sallar ma kake ba.
Ba kamata yake tambaye ni lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Domin ni ne na san ina jin lafiya a jikina ko nake jin rashin lafiya a cikin jikina.
Haka ne.
Bacci ya ƙaura ya bar idona a cikin wannan gidan. Tun zamanin da kika haifi yarinyar nan, inda zan kwanta in ga rana sir, haka zan tashi daga inda na kwanta in ga dare sir. Ban yi bacci ba saboda tashin hankali, saboda mafarke-mafarken mugwaye da nake yi. Wajibinki ne ki amsa min tambayar nan da zan yi miki yanzu, kuma ki tabbatar duk abin da za ki gaya min gaskiya za ki gaya min. A cikin zuciyata ina jin wani motsi, ina jin wani raɗaɗi kan cewa auren nan namu da muka yi ni da ke babu ko shakka akwai datta a cikinsa.
Haba malam, wataƙila dai shaiɗan ne yake maka wasu wasi a cikin zuciyarka.
Da Allah da katakin jiko, Allah ki saurare ni.
Ƙarfin shedan ba. Ban ce na fi ƙarfin zuciyata ba. Amma jinina ya zama na azkaru. Ambatan Allah da ambatan manzon Allah. Karatun Qur'ani a bakina rahu ko ta wani lokaci a cikin ambatan Allah nake. Dan haka shedan ya shiga min kaka gida a cikin zuciyata babu shi. Saboda haka ki gaya min dattin da kika shigo min da shi cikin gidana. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wannan ya ko wannan ɗa jininka ne ko jininka ce, kai ka haife ta, ta dinga shiryar da irin waɗannan abubuwan a kanka. Wannan ba za ta yi ba, ba jini ba ne wannan. Akwai magana wallahi. Wajibi kuma yanzu sai kin fito fili kin gaya mu.
To na ji malam, yanzu ka yi haƙuri ka je ka kwanta, da safe sai mu tattauna.
Abu ɗaya da zai sa in je in kwanta, saboda na imanin yanzu maƙota suna jin abin da muke yi da ke. Amma ina je na kwanta ma baccin bai wazi.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu malam ya fahimci abin da ake ciki. Kuma dole ne in tsaya hakika masa bayani na tsakani da Allah. Ta. Karima, ba wani abu ne yasa da kira kika zo don kika zauna, gaskiya abin da kike ba kya kyauta ba. A ce mahaifinka ba za ka tauna maganar da za ka gaya mishi ba? Kowace magana ta fito a bakin ki sai ki rinka gaya masa, sai ka ce goyon goro. Haba Karima.
Kawai dai Umma, ke dai wallahi kina goyon bayan baba ne kawai, ke ba kya taɓa ganin laifinsa Umma, ni na fahimci ma wallahi ba so na kike yi ba yanzu.
Kinga, ba wai ina nufin ba na son ki ba ne ko na fi son baba. Mahaifinki dole ne ki tauna maganar da zaki gaya masa. To shi ma baki bar shi ba. Kin ga ko ni ma watakila ba bari na zaki ba. Saboda Allah ba. Shi irin wannan ne baka da tarbiyya a cikin gidan, aka leko aka ga abin da kake a gidanku, in manemi ya zo sai a riga karka aure ta, ba ta ragawa iyayenta, to wa za ta ragawa? Kin gani? Kin ga kin bata rayuwar kin bata.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.